Wannan annabin ya isa malam. Ba a ƙura manzon Allah. Duk ta inda ka biyo yayi shan sauƙin kai, iya mu'amala. Ba a cewa annabi yana da kyakkyawar mu'amala. In ka ce kyakkyawar mu'amala, in ka ce wani yana da kyakkyawar mu'amala, to yana da mummuna. Ko ya yi min kyakkyawar mu'amala a nan, to da ƙila wani mummuna ya masa. Shi kuma annabi mahasin ne duka. Shi yasa mai yabo ya ce munazzahun an sharikin fi mahasinihi, sai ce mahasin. Da ya ce mahasin, abu biyu take ɗauka. Tana ɗaukar kyau na sifa, tana ɗaukar kyau na ɗabi'a. To shi annabi ba wani abu, ba wani abu da aka halitta a jikin manzon Allah ba daidai ba, kawai a daidai aka yi shi. To kai ya kaji tafiya ma fa in yayi abinci, in ya ci kai irin nashi sunna, lada lada. Za ka fito daga gida ka faɗa abin da ya ce ka faɗa, lada. Za ka shiga ka maimaita abin da ya ce ka faɗa, lada. Kaya aure ka ci da matarka, shi ya ba da umarni, lada. Za ka shiga ban ɗaki ka biya abin da ya faɗa, lada. Za ka fito ka biya me ya ce, lada. A'a, bacci za ka kwanta, ka gama komai, za ka kwanta sai ka ce na tuno annabi ya ce in ce bismika Allahumma amutu ahya, lada. Ka tashi kana magagi, ka tuna ya ce in ce alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana ilayhi nushur, lada. Duk abin da yayi lada. Ya zai ba daidai ba? Bai saba wa Allah ba balle bayi. Shine zai zo a bashi luwa'ul hamdi. Ita wannan luwa'ul hamdi din jinjina ce ta Allah. Kun gane ai? Wata gasa ce Allah ya sakaukar a duniya, ba wanda ya ci ta sai annabi Muhammadu, har annabawa har mursalai. Wannan luwa'ul hamdi din ai Allah ne zai ce wa annabi na gode. Allah ne zai yi godiya. Shakiru mashkuru. Yau Allah zai yi godiya, zai gode wa annabi Muhammad. Haka yake malam, haka yake. Shine luwa'ul hamdu din. Me yasa zai gode mai? Bai taba saba mai ba. Duk wanda ba annabi ba ya saba wa Allah.
Dole.
Ko waye.
Kowaye.
Duk wanda kwakwalwarka ta suna ya saba wa Allah, inda ba sunan shi Muhammadu Rasulullah. Kuma Muhammadu din munfarid, shi kadai, ba raɓa-raɓa, ba sanye-sanye, ba shige-shige. Duk wanda ba annabi ba akwai ran da Allah ya mai tsawa.
Kwarai da gaske.
Kuma Allah ya bai togaciya. Shi ko sai aka ce a'a, an ma sakan malin zamun ifa almashi ita. Kaga ba faɗa ifa alma. Ai a soyayya akwai takura, a soyayya akwai takura. Tambayi budurwa ka ji. Idan saurayinta yana son ta da yawa, ya matsa mata da waya, ya kira da safe, ta tashi daga bacci, tun in an fara yar soyayya kaɗan, a baby baby ka tashi, ya aka ya gari? Wallahi yanzu na tashi ina shiryawa. An gama minti 15 ta tashi tana ƙoƙarin karya, ya ƙara kira, za ta ɗaga nan ma ba komai in tana son shi fa sosai. Na uku tana cikin shiri sai ya ƙara kira, to ba za ta ɗaga ba. Ta da kai na Allah kalma ɗaya ce ina zuwa. Na uku, na huɗu fa in ka ƙara kira, na ce eh wallahi, amma ka san a wajen wayar me ake gyatsi ne ake ya fiye takura wallahi, tun so ne fa ya saka, dan yana son ta ne ya kira ta, amma har ya takura mata. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu ina son Malam Kabir daɗin daɗi, sai in zo in zauna, ina ganin babbar rigarsa ta ɗan karkace sai in gyara, ina ganin kuda a fuskar sai in kai mari in kashe kudan in yi. Ba dan ina son shi nake yi ba, amma na matsa mishi. To wai sabida gudun wannan ta faru tsakanin Allah da annabi, kar a garin san da Allah yake wa annabi ya wa annabi abin da annabin sai dai ya karɓa da haƙuri. To sai aka ce kawai yi abin da kaga dama. Duk duniya mutum ba zai wa kansa abin da baya so. Ka gane ai? Yi yanda kaga dama. Da Allah an gane karatun? Saboda wai kar a garin san da Allah yake wa annabi ya mai wani abu wanda kawai sai dai ya ce to na karɓa, amma sai Allah ya ce to kawai yi abin da kaga dama, fa innaka mansur. Jama'a, Wallahi kowa akwai togaciya, kowa akwai. Annabi Musa Allah ce mai yayi kuzma ataituka wa kun min shakirin. Musa, ka riƙe abin da na baka, ka zamo daga masu godiya, kar ka ƙara tambaya ta wani abu. Shi kuma annabi cewa ake wa qur rabbi zidni, ce ne in ƙara maka mana. Shi cewa ake kai ya ƙara tambaya, ya ishe shi haka. Shi kuma annabi cewa ake ce ne in ƙara maka mana. Da Allah ka gane ai. Annabi Ibrahim cewa yake rabbi la tukhzini yawma yub'asu. Allah, ranar tashi, ranar da za a tashi kiyama, kaka kunyata ni. Allah bai ce mai komi ba, bai ba shi amsa ba. Allah ya shiru, ya dai ji, in ya ga dama, in ya ga kawai yayi, amma dai ba ba shi amsa ba. Ka gane ai. Ai akwai bambanci ka ce da Allah ya yi mashin ɗinka za ka bani aro, sai bai ma magana ba, kawai sai ya miƙa ma mashin ɗin, da kuma ya ce ma ok to ina zuwa gashi, ya fi daɗi ko ya fi daɗi ba akan bai yi magana ba. Alamar rashin magana kamar a dole ya baka, amma in ya amsa maka za ka fi jin daɗin da san zuciyar shi ba shi. Ka gane ai. Rabbi la tukuzni, ya ce to shikenan, ka bari mu je kiyama ka gani, ba zan kunyata ka ba. Amma ba a gaya mai ba. Shi kuma annabi bai tambaya ba, yana kwance a gida. Allah ya ce yau mala'iku zillahu nabiyya, ranar da ba zan kunyata wannan annabi ba. Wallazina amanu ma'ahu, shine amsar annabi Ibrahim din. Wallazina amanu ma'ahu, sai yau aka bashi amsa. Tunda ai yayi imani da manzon Allah, to wallazina amanu ma'ahu, wanda suka imani da shi ma alfarmarsa ba zan kunyata su ba, shikenan. Annabi Musa, annabi Ibrahim dai again yace huwa allazi adma'u an yaghfir khati'ati yawm ad-din. Allah nake kwaɗayin ya gafarta zunubi na ra'a kiyama. Allah ya mai kurum ya shiru, bai bashi amsa ba. Can sai Allah ya ce inna fatahna laka fatahan mubin liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akkara wa yutimma ni'matahu alayka, kai kadai, wa yahdiyaka, kai kadai, siratan mustaqima, wa yansuraka Allahu, kai kadai, nasaran kuma azizan, ayyuhal azizu Muhammadu Rasulullah. Da haka maganar ka ce akwai irin annabi, ita faɗa.
Ta faɗa. Wanda ya zo na yana
Faɗar akwai irinsa ba za ta ba da irin shi ɗin ba, kuma faɗar wani irinsa ne ba zai sa ya zama irin shi ɗin ba. To ya ta faɗa irin annabi ne wani, kai ka mutu kana faɗa ba zai zama irin annabi ba. Annabi annabi ne kawai, annabi annabi ne. Shi abin da yasa ba a hawa ma molin annabi, a gane sai shi automatic ya yi shi. Allah automatic ya yi shi, sufarsa canzawa take. In ma an cewa ne yana kama da manzon Allah, ka gane ai, wane yana kama da annabi, kana juyawa ka kalli manzon Allah sai ga ya canza. Ina kamar ɗazutu, shi kuma kamar sa kamar sa ce, baya canzawa. Kuma an kasa gane, na zan yi wani karatu ina nan zan fitar da shi akan waɗanda suke kama da manzon Allah. An kasa gane me ake nufi da kama da annabi. Ba wai san alaƙar manzon Allah da kai, a gane, sai a dinga ganin annabin a cikin jikinka. Annabin ne yake Kur.
gwargwadon ƙaunar da kake.
Yanzu na Fadima,
Alayhi salatu wassalam.
wannan diyar ɗaya tamkar da ba adadi,
Ba. Iya. Kan da kuɗin.
Ummun kowa, yar shugaban duniya da kiyama,
Dole. Alaihi wasallam.
Az-Zahra'u ba kamar mata ba.
Mama. A'a.
Mace a suna, mace a ma'ana.
A'a.
Bintul Athhar wa hiya dahiratu wa mudahhiratu.
Na. Dole.
Kuma Fadimatu allati fadamat auladuha wa muhibbiha wa ahbabiha minan nar.
Ita ba. Allahu akbar. Mun gode manzo.
Matar Aliyu, babar Hassanu, babar Husainu, babar Muhsinu, babar Zainabu, babar Ummu Kulsum.
Mm.
Idan tajallin ya so a jikinta, kana ganin ta sai ga kamar manzon Allah. Amma annabin yana zuwa sai ka gane ba ita ba, shi ba ne. Ga wannan Fadima ce, wannan kuma annabi Muhammad ne. Yana zuwa sai bambance bambancen su bayyana. Duk mai kama da annabi, ba ran da ya tsaya shi da annabin wannan sifar ta bayyana. Ana ganin shi sai an gan shi daban, sai an ga annabi shi kuma shi ne.
Shi dai shi ne shi kawai.
Yake. Wata ran Sayyidina Hassan, Sayyidina Hassan su raba musu akai. Hassanu daga nan ɗinsa zuwa saman shi duk yana kama da manzon Allah. Husainu kuma daga nan ɗinsa zuwa ƙasa yake kama da annabi. To Sayyidina Hassan ya tawo, na Aisha suka fito daga ɗaki, sun zata annabi ne. Yana tunkarawa kuma sai ga annabi. To fitowar annabin sai ta tabbatar da wancan Hassan ne, wannan kuma annabi Muhammad ne. To da annabin bai fito ba, ba za a iya gane ba shi ba ne, amma saboda koyuwar yanayin bambancin cikin halarar alaƙar. Kai kai, Allah ya ƙara musu yadda, ‘ya'yan gidan Muhammad Rasulullah. In annabi ya so da karamcinsa sai ce ashbahat khulqika khulqi. Jafar Dayyar annabi ya gaya haka, ce kamar ka kamata ya Jafar, in aka ganka kamar ni ya Jafar. Wa khalquka khalqi, ɗabi'un kamar ka irin nawa ya Jafar. To ɗabi'un irin na annabi ne?
Ina fa? Ina fa?
To baka yadda ɗabi'un irin na annabi ne, amma ka yadda kamar irin ta annabi ce. To shi kan manzon Allah a kewaye yake. Tun nan gurin nunan wanda kansa yake a kewaye. Ku ce astaghfirullah, ku ce astaghfirullah. Kan annabi ya yi rawu am irin na annabi kawai. Ga cikakkiyar jumma, ga wani haɗaɗɗen gashi.
Wayo.
Gashin annabi dukkansu tsayinsu ɗaya.
A'a.
Tsayinsu ɗaya, banda wannan cikon na gaba. Da annabi, idan annabi ya haka da gashin shi, to duka yake tafiya kai ɗaya, ɗaya baya wuce ɗaya, balle a ce a rage.
Manzon Allah.
In annabi ya zubo gashin nan, nan yake zubowa. In annabi ya zubo shi nan, nan yake. Allah ya yi oiling ɗin shi.
Kamar rula.
In annabi ya shirin, kaga kamar an jika gashin an sa mai ruwa ya kwanta.
Kayya.
Iska ba ta irin barbaza gashin in yana tafiya kaga iska tana kada gashin. A'a, laisa bi ja'adin wala bi qadin. Shi ba mai irin yaryar ba ne wanda iska za ta dinga kadawa, ba mai kwari ba ne wanda kuma sai an sa mai.
Ya Rasulullah.
Ba haka yake ba.
Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ga wata iriyar fuska ita ma a kewaye, ga bakin shi ma a kewaye, ga wasu haɗaɗɗun labba sirara, na ƙasan ya ɗan yi ja kaɗan, na saman ruwan toka-toka kaɗan. Labban ƙasan sun ɗan yi tudu kaɗan, na saman sai suka ɗan shanye kaɗan. Haƙoran ƙasa a jajjere sun harhaɗe, na saman kuma sun ɗan rarrabu. Ga wata 'yan wushirya ta buɗa, ga wani ɗan nama ta tsakiyar wushirya, ga wani ɗan ruwa na ɗigowa ta ciki.
Muhammadin Rasulullah.
In annabi ya haɗe haƙoransa, ana ganin gudanuwar yawu ta cikin bakin manzon Allah.
Muhammadin Rasulullah.
‘Yan yatsun annabi zara-zara, mai shimfiɗaɗɗen ‘yan yatsu, mai cikakken damatsa, ga farcen a jere.
Muhammadin Rasulullah.
Daman tun Allah ya yanke. Ga wani ɗan yif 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 na gashi akan ‘yan yatsun manzon Allah.
Manzon Allah.
Ga wani irin ido, daga nan ɗin idon annabi sai ya ɗan buɗe kaɗan, daga nan kuma sai ya ɗan tsuke kaɗan. Farin idon fari, baƙin idon baƙi, ƙasan kuma an ɗan zizar wani ɗan ja, dan ƙasan idon namiji ne ba na mace ba. In ya buɗe ido ya rufe, eyelashes ɗin annabi, gashin girar idon annabi yana zuwa har rabin kumatun manzon Allah. Gashin girar annabi kuma ahdabul ashfari, kamar ta haɗe amma bata haɗe ba, wata siririyar fata ce aka raba tsakiya. Ga wani irin cikakkiyar haɗaɗɗen saje da ya yi gado-gado akan wannan lailayayyar haɗaɗɗiyar authentic original ɗin kumatun mai kyalli, mai sheƙi, mai laushi.
Muhammadin Rasulullah.
Ga dumful idan ya yi murmushi.
Kayya.
Ka taɓa jin irin wannan? Kai, wa sallallahu ala sayyidina wa habibina maulana rasulillahi sallallahu.